Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A kafta, na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Rijiya Gaba Dubu, kashi na 24 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya daidai inda Gimbiya Lamrita ta tare numfayin sarkin yaƙi, ta ce akwai alamun rashin gaskiya a cikin muryarka. A yanzu kuma akwai alamun cewa akwai wani babban sirri da kake ɓoye mini. To ka sani cewa nan gaba idan na gano wannan sirri ba zan yafe maka ba, kuma sai ka zama babban maƙiya gare ni. Ko da jin wannan batu sai hankalin sarkin yaƙi ya dugunzuma ainihin, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya. Bai san sa'ad da hawaye ya zubo masa ba, ko kawai sai ya durƙusa ƙasa bisa gwiwoyinsa ya daka wa sauran dakarun da ke bayan su tsawa, kore su daga cikin tantin. Suna gama fita daga gaba ɗayansu sai sarkin yaƙi ya fashe da matsanancin kuka, al'amarin da ya matuƙar girgiza Gimbiya Lamrita kenan. Ta dube shi ta ce, ya kai sarkin yaƙi, na dalilin wannan kuka naka? Sarkin yaƙi ya ɗago kai ya dubi Gimbiya Lamrita a lokacin da hawa ya ci gaba da shatata bisa kumatunsa. Ya ce, ranke daɗe, na aikata wani babban aiki na cin amana a gidan sarautar nan, wanda shine asalin ƙiyayyar mahaifinki da wannan yaro Imhal. Sarkin da ya yi sarauta kafin mahaifinki ɗan uwan mahaifinki ne, ubansu ɗaya, kuma shine ainihin mahaifin jarumi Imhal. Ko da jin wannan batu sai idanun Gimbiya Lamrita suka zazzaro, ta cika da tsananin mamaki kuma jikinta ya kama tsuma. Sarkin yaƙi ya ci gaba da cewa mahaifinki ne ya kashe mahaifin Imhal da hannunsa, ya saka masa wuƙa a ciki, ni ne na yanka mahaifiyar Imhal yankan rago, kuma muka kashe duk iya ahalinsa saboda kawai mu karɓe karagar mulki daga hannunsu. Mace ɗaya ce daga cikin dangin mahaifiyar Imhal ba mu kashe ba, ana kiranta da suna Muzaira, kuma ita ma mun bi ta da gudu ta faɗa cikin daji, muka neme ta sama da ƙasa muka rasa. Bayan mun kai gawar mahaifiyar Imhal daji a cikin keken doki mun yar, da kimanin shekaru 25 ne bokan mahaifin ke gano cewa ashe ba ta mutu ba. Wani dattijo mai suna Imzani ya ceci rayuwarta har ta haife ɗa. A wannan rana ne muka shiga cikin daji farauto tsoho Imzanu da Imhal, amma ba mu sami nasarar kashe tsoho Imzanu ba. Sai jarumi Imhal muka kama da ƙyar bayan ya tsere mana ya fito cikin wani kogi da ke bayan gari. Nan take muka sumar da yi muka kai shi kurkukun sarki, inda aka sa shi a cikin rijiya gaba dubu, aka yi masa gabobin azabobin cikinta. Rijiyar da a tarihi wanzuwarta babu mahalukin da ya taɓa ɗanɗana azabobin cikinta ya rayu sai jarumi Imhal. Ko da sarkin yaƙi ya zo na azancen sai Gimbiya Lamrita ta daka masa tsawa, ya yi shiru, sannan ta faye da matsanancin kuka na baƙin ciki, ta ce tabbas mahaifina ya cika babban azzalumi mace amana. Yanzu a jarumi Imhal ɗan uwana ne na jini, amma ban sani ba aka raba ni da shi tsawon shekara da shekaru. Na taso ni kaɗai a cikin gidan sarautar nan babu ɗan uwa. Ai kuwa yanzu ne ma zan kafa tubalin soyayya ta a gare shi, kuma ta kowane hali sai na taimake shi, na sanar da shi cin amanar da mahaifina ya masa. Daga yau na tsani sarki kuma ba ni ba shi har abada. Ko daga faɗin hakan sai Gimbiya Lamrita ta buga sarkin yaƙi goshinta da ƙarfi akan fuskarta, saboda ƙarfin dukan sai da ya baje a ƙasa. Wanwar a lokacin da jini ya tsartuwa daga cikin hancinsa ya ɗimauce. Kafin ya dawo cikin hayyacinsa ta tsinka sarƙar da aka ɗaure hannayenta da ƙarfin dantsanta, saboda kasancewarta basaraukiya kuma jaruma. Cikin zafin nama ta sake tsinke sarƙoƙin da aka ɗaure ƙafafunta, sannan ta zare takobi a jikin sarkin yaƙi ta ruga waje da gudu, ta afka dakarun da ke tsaron turakarta, ta hausu da sara da suka, tana samarwa kanta hanya da ƙarfin tsiya, tana ci gaba da gudu. Lokacin da Gimbiya Lamrita ta tarwatsa dakarun da ke ƙofar turakarta da ƙarfin tsiya, ta samarwa kanta hanya tana gudu, sai suka ci gaba da yi mata rubdugu, suna yan gabanta domin su tsaida ita su kama ta, amma sai abu ya gagara. Kafin su ankara ta iso inda bargar dawakai take na gidan sarautar. A daidai wannan lokaci ne sarkin yaƙi ya iso wajen a guje, da ƙiyar takobi, jini na ɗiga a hancinsa. Ko da hango Gimbiya Lamrita ta nufi bargar dawakai, sai ma ya falfala da gudu domin ya shawo kanta ya hana ta shiga cikin bargar dawakan, saboda ya gane manufarta.
Kawai so take ta hau doki ta gudu. A daidai wannan lokaci ne sauran dakarun gidan sarautar suka rinka tururuwar rugowa zuwa kan Gimbiya. Ko ta ga cewa sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi, kuma lallai idan bata yi da dabara ba za ta kamu. Sai ta daka tsalle sama ta ci gaba da gudu tana taka kawunan dakarun, su kuma suna kaiwa kafafunta cafka, amma saboda zafin nama sai suka kasa dankarta. Tana dira kan rufin ɗakin da dawakan suke, sai ga sarkin yaƙi ma ya dira kan rufin ya sha gabanta ya ritsa ta. Kawai sai ta dube ta yi murmushi ta ce, ai dama na gaya maka ba za ku iya hana ni idanufina ba. Kauce ka bani wuri idan ba son lafiyarka kake ta taɓu ba. Sarkin yaƙi ya girgiza kai ya ce, da daina saɓa mahaifinki gwara na rasa rayuwata ma, saboda ban san irin rashin imanin da zai yi mini ba. Kafin sarkin yaƙi ya gama rufe bakinsa, tuni Gimbiya ta kawo masa wawan sara a kafaɗa. Cikin zafin nama ya kare sara, amma saboda ƙarfin saran sai da takwabin ta ɗan shafi saman kafaɗarsa ta yanke shi kaɗan. Nan fa suka kacame da zababben yaƙi a kan rufin ginin ɗakin dawakan. Su kuwa sauran dakaru sai suka ɗaga kawunan sama kawai suna kallon su, saboda a cikinsu babu wanda zai iya daka tsalle ya haye kan saman saboda tsawonsa ya yi yawa. Da yake ma sarkin yaƙi zartan jarumi ne, sai ci gaba da ɓatawa Gimbiya Lamrita lokaci, kuma ya hana ta samun damar ruga zuwa kan wani rufin ginin. Ko da ta fahimci cewar idan fa aka daɗa ɓata lokaci komai zai iya faruwa, ma'ana za a iya amfani da wata dabara ta yaƙi a kama ta. Ko da gama ayyana hakan a zuciyarta, sai ta sake hammatar sarkin yaƙi ta daka tsalle a sama, ta doki ƙirjinsa da ƙafafunta biyu kuma da dukkan ƙarfinta. Saboda ƙarfin dukan sai da ya yi tsalle sama da baya tamkar an janye shi da majaujawa, ya faɗa can kan wani rufin ginin da ke nesa. Ko da gadon bayansa ya bugu da rufin ɗakin sai ya baje a kansa sumamme. Ko da ganin haka sai farin ciki ya kama Gimbiya Lamrita, ta duro ƙasa cikin tsakiyar dakarun ta nuna su da tsinin takwabinta, ta ce duk wanda ya sake kusanto ni a bakacin ransa. Ko da jin wannan batu sai gaba ɗayan dakarun suka firgije suka buɗa mata hanya ta wuce zuwa cikin bargar dawakan tana wagen su, don gudun kada su kawo mata farmakin bazato. Haka ta isa har inda dokinta yake, wani farin ingarma ne. Tana isa wajen ta dubi mai kula da bargar dawakan ta daka masa tsawa ta umarce da ya yi sauri ya ɗaura dokin nata siddi. Cikin rawar jiki kuwa ya ɗauko siddi ya ɗaura dokin. Nan take Lamrita ta daka tsalle sama ta haye dokin ta zabure shi da gudu ta tsakiyar dakarun tana bangaje su. Maimakon ta bi ta ƙofar gidan sarautar sai ta nufi doguwar katangar gidan. Babu abin da zai baiwa mutum mamaki face ganin yadda dokin nata ya zurfafi katangar kai tsaye ba tare da shakkar komai ba, duk da cewa tsawon katangar ya ninka nasa sau 5. Su kansu gaba ɗayan hadiman gidan sarautar da dakaru da suka fara ƙyalƙyala dariyar mugunta ga Gimbiya Lamrita saboda ganin wautar da take shirin yi. Su dai sun san cewa dokinta ba zai iya fasa katangar ba ya wuce, bare kuma ya tsallake ta, sai dai idan fuka-fukai zai yi. A daidai wannan lokaci ne sarkin yaƙi ya farfaɗo daga suman da ya yi, ya miƙe zaune zumbur akan sama yana mai dafe ƙirjinsa yana tari. Ko da ya hango Lamrita bisa doki a sukwane ta durfafi katangar gidan sarautar, sai kama ƙyalƙyala dariyar murna don ya tabbatar da cewa babu yadda za a yi ta tsira. Cikin hanzari ya duro ƙasa ya falfala da gudu yana mai yi wa dakarun da ke kan katanga yankiyar su jefa wa Gimbiya Lamrita raga ta lulluɓe ta. A wannan lokaci saura taku 7 kacal tsakanin ƙafar dokin Lamrita da katangar gidan sarautar, kuma a sannan ne dakarun suka jeho wa Lamrita ragar, amma sai dokin ya daka tsalle sama ya bar kan ƙasa gaba ɗaya. Tamkar an cillo aka yi daga cikin baka, ragar ta zubo a bayansa, kawai sai gani aka yi dokin ya hallake katangar gaba ɗaya tamkar aikin sihiri. Nan fa kowa ya ƙame tamkar an zare masa rushin halitta. Shi kansa sarkin yaƙi kuwa bai san sa'ad da ya yi turjiya ba ya tsaya da baya cak a waje ɗaya yana mai wanga mai bakin saboda tsananin mamaki. Dokin Lamrita na dira a wajen gidan sarautar sai ta ci gaba da yi masa ƙaimi yana falfala a zababben gudu babu sassauci. Bata saurara ba har sai da ta ga ta yi nisa ga barin cikin gari, ta yi nisa sosai a cikin daji, sannan hankalinta ya kwanta ta sami yar nutsuwa. Sannan ne ta tuno da cewa ko guziri ma bata nema ba, a yi kuma tafiya ce ta kwanaki a gabanta kafin ta isa birnin Misra. Amma da ta tuna cewa ita fa jaruma ce wacce ta yarda da kanta za ta iya rayuwa a ko'ina, nan take fuskarta ta faɗaɗa da murmushi, ta ci gaba da tafiya cikin nutsuwa da farin ciki.
Wannan shine abin da ya faru a birnin Kisra bayan an kawo Gimbiya Labrita a matsayin gawa a cikin akwati. A can birnin Misra kuwa, bayan waɗannan dakarun su mame masu baƙaƙen kaya sun bar dajin da suka tare gawar Gimbiya Labrita, sai suka rabu, kowa ya kama gabansa. Shugabansu ne kawai ya durfafa hanyar cikin gari, kuma shi ma sai da ya kewaye-kewaye na bagararwa sannan ya sauya tufafinsa ya shiga taka bala, sannan ya durfafi gidan sarauta. Yana isa gidan sarautar aka buɗe masa ƙofa ya kunna kai ba tare da an tuhume shi ba. Inda ya ci gaba da tafiya abinsa tamkar cikin gidansa yake shiga. Duk ƙofar da ya je iske dakaru, sai dai kaga sun risina a gare sun yi gaisuwa. Haka dai ya ci gaba da tafiya babu mai masa yamaki, har sai da ya dangana da cikin wani ɗaki na musamman wanda Sarki Taryan ke ganawa da amintattun hadimansa. Yana shiga cikin ɗakin iske Sarki Tayyara shi kaɗai, jala cikin ɗakin a tsaye, yana kai kawo cikin alamun damuwa. Ko da suka yi arba da juna, sai Sarki Tayyara ya tarye shi da sauri, yana mai riƙe kafaɗinsa yana cewa, "Ya kai Barwal, menene labari?" Cikin alamun karayar zuciya Barwal ya gyaɗa kai kuma ya sanar da kansa ƙas. Ya ce, "Ya shugabana, na duba gawar Gimbiya Labrita da kyau, amma ko kaɗan babu alamar rai a tare da ita." Ko da haka sai Sarki Tayyara ya yi shiru, yana tunani cikin alamun damuwa har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu, sannan ya duba Barwal ya ce, Ta wannan ɓangare dai Sarki Gurzali ya sha gaban mu. Yanzu abin da ya rage mana kawai shine mu yi duk yadda za mu yi mu gano abin da aka sace wa Sarki Gurzali a garin nan nawa, wanda ya sa hankalinsa ya dugunzuma ainun. Bokayenmu da ya sa su yi masa wannan aiki ba za su iya gano ko menene ba, amma za su iya gano ɓarawon da ya sace abin. Yanzu abin da nake so da kai shine, a yau da daddare ne Sarki Gurzalu zai gana da bokayen ƙasar nan. Lallai ina son duk yadda za ka yi ka jiyo mana duk abin da za su tattauna. Hakan zai ba mu damar da za mu iya gano wani abin. Lallai ka tabbatar da cewar babu wanda ya ganka a lokacin da kake leƙen asirinsu da ɗauko mana rahoto. Barwala ya gyaɗa kai ya ce, "An gama, shugabana." Yana gama faɗin hakan sai juya ya fice daga cikin ɗakin. Shi ma Sarki Tayyara sai bi da sauri ya nufi wani ɓangare daban na gidan sarautar. Yana cikin tafiya ne ya hango sarkin yaƙinsa wanda ake kira Zamaru ya durfafo shi da sauri. Kai da gani ka san cewa akwai alamun damuwa tare da shi. Da isowar Zamaru dab da Sarki Tayyara sai ya zube ƙasa bisa gwiwoyinsa yana mai sunkuyi da kansa a ƙas. Ya ce, "Ya shugabana, akwai matsala. Yanzu nan waɗansu dakarun su mamaye kimanin su 200 suka kawo hari zuwa ɗakin da ake tsare jarumi Imhal da nufin su hallaka shi. Kafin na isa wajen har sun kashe dakarunmu guda 10. Na yi ƙoƙarin na kama ko da mutum ɗaya daga cikinsu a raye domin mu tuhume su, sai mu tuhume su mu ji wanda ya turo su, amma biya gagara saboda yadda suka ga mun ci ƙarfinsu sai sauran suka kashe kansu nan take. Mun yi bincike aina akan gawarwakinsu amma mun kasa gano ko mutanen ina ne. Dukkaninsu baƙin fuskoki ne kuma babu wata alama da za ta nuna daga garin da suka fito." Lokacin da sarkin yaƙi Zamari ya zo na zancensa, sai kan Sarki Tayyara ya ɗaure ya cika da mamaki. Ya yi shiru yana tunani da nazari har zuwa tsawon 'yan daƙiƙu, sannan ya juyo da sauri ya dubi Zamaru ya ce, "To yanzu wani mataki ka ɗauka don tabbatar da tsaron lafiyar jarumi Imhal?" Ko da jin wannan tambaya sai sarkin yaƙi Zamaru ya yi murmushi ya ce, "Ai tuni na sa an ɗauke shi daga cikin wannan ɗaki an mayar da shi can ɗakin nan na sirri na ƙarƙashin ƙasa, kuma ko kaɗan jarumi Imhal ma bai san duk abin da ya faru ba saboda barci yake ta sharawa sakamakon maganin da likitoci suka bashi ya sha." Ko da jin wannan batu sai Sarki Tayyara ya samu nutsuwa da ɗan kwanciyar hankali, ya yi murmushi ya ce, "Ka yi tunani mai kyau. To yanzu kai a ganin ka tsawon kwana nawa ne jarumi Imhal zai warke har ya ci gaba da gasa?" Ko da jin wannan tambaya sai Zamaru ya yi shiru yana mai tunani, sannan ya dubi Sarki Tayyara ya ce, "Ya shugabana, ai ni dai kam na gama tsorata da al'amarin jarumi Imhal, domin shi mutum ne na daban a cikin mutane, don haka yi masa kiyasi a cikin sha'aninsa al'amari ne wanda babu yaƙini a cikinsa. A iya sani na da jin labarin ban taɓa jin mutumin da ya warke daga karaya ba a cikin kwana ɗaya jal sai jarumi Imhal. Kaga kenan yanzu ma jarumi Imhal zai iya warkewa daga waɗannan raunuka da ke jikinsa a koyaushe, walau a cikin ƙanƙanin lokaci ko kuma kishiyar haka." Ko da jin wannan batu sai Sarki Tayyara ya yi ajiyar zuciya ya ce, "Haƙiƙa maganar ka dutse ce, amma dai mu sa ran cewa jarumi Imhal zai iya warkewa a cikin kwanaki 3 kacal, domin ina ganin cewa hakan shine mafi alheri gare mu gaba ɗaya." Zamaru ya rusuna ya ce, "Wannan gaskiya ne ya shugabana.
In kana da wani aikin da kake son na yi maka banda wanda ka umarce ni da yi? Sarki Tayyara ya ce, babu, na sallame ka, ka je ka yi mini leƙen asirin Gurzali a yau, kuma komai dare ka kawo mini sakamako. Amma ya ce an gama. Nan take juya da baya fice daga cikin ɗakin gidan. Har dare raba ko boka guda ɗaya jal bai zo masaukin Sarki Gurzali ba. Mu a wannan lokaci akwai leƙen sirrin sarki, 'yan leƙen sirrin Sarki Tayyara a ko'ina cikin gidan sarautar. Sun lallaɓe a kowane kusurwa domin su ga zuwan bokayen, amma sai aka ji hiru kamar maye ya ci hirwa. Al'amarin da ya baiwa kowa mamaki kenan. Abin da ba su sani ba shine Sarki Gurzali ya fi su a game da hangen nesa. A yi ranar da ya sa aka tara masa manyan bokayen garin, ya gaya musu buƙatarsa. Bayan sun tafi, sai ya aika musu da wani hadimi nasa a sirrance, ya rarraba musu kuɗaɗe masu yawan gaske, kuma ya ce da su kada su sake dawowa fada wajensa sai ya gaya musu wani keɓaɓɓen wuri na musamman inda za su haɗu. A tun da tsakiyar rana Sarki Gurzali ya ɓadda kama ya shiga irin ta dakarun gidan sarautar sarki. Gurzali ya sulale ya fice ya nausa can bayan gari. Wani tsohon rusheshen gini ne wanda aƙalla ya fi shekara 300 da wanzuwa a wajen. Duk da cewar gaban gidan ya rushe, amma akwai ɗakuna da yawa a cikinsa waɗanda ba su rushe ba. A tarihin wannan gida shine masarautar farko ta birnin na Misira. Jama'ar birnin Misira da yawa sun canfa wannan gida da cewar akwai mugayen ƙwanƙwamai a cikinsa, don haka nema mutane suke matuƙar ƙin zuwa kusa da gidan, ma bare batun shiga cikinsa. Duk wanda kaga ya zo kusa da wannan gida, to lallai ga wurtaccen boka ne ko jarumin ƙwarai mai rikakkiyar zuciya da hiri. Lokacin da Sarki Gurzali ya iso bakin wannan tsohon gida, sai ya ja linzamin dokinsa ya yi turjiya, sannan ya sauko ya ɗaure dokin a dirkar ginin gidan. Ya dubi gabas da yamma, kudu da arewa, tabbatar da cewar babu wani mutum a wajen, sannan ya kunna kai ciki. Sai da Sarki Gurzalu ya yi tafiya mai ɗan tsawo a cikin gidan yana kallon yanayin ginin gidan yana mamaki. Gini ne na ban al'ajabi, kamar ba mutane ne suka yi shi ba, sai dai a ce aikin aljanu, saboda yadda aka sarrafa duwatsu aka feƙe su aka yi musu ado kala-kala, sai ka rasa irin kayan aikin da aka yi amfani da su. Tsananin hirin da ke cikin wannan gida kuwa tamkar wani abu mai rai bai taɓa higarsa ba. Duk inda ka duba sai dai ka ga ƙura da yana akan ƙwarangwalolin bil'adama da sauran kayayyaki na ƙawa. Kwatsam sai Sarki Gurzali ya arba da waɗannan bokaye waɗanda ya ba su aiki suna zaune a sama cikin iska kuma sun yi ƙawanya. Kash, mai sauraro, a nan zan dakata don jin ƙarashin wannan labari. Ma haɗu a kashi na gaba. Ni ne naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum, na gode.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.